Rantsi da Allah Sambo, tun jiya nake jin yunwa.
Ni yanzu ma wannan matan nan mai kunun ayan nan, wai ɗazu na aika yaro, wai tana gaya min wai kunun aya wai 15 take bi na. Wai na anshi na 15.
Ka san zi nawa take bi na?
Nawa?
6,000 take bi na. Wallahi 6,000.
Kaga ni gaskiya daga nan zan rabu da ku. Bari in je wurin wannan yarinyar Zainab. Zainaba, in je tana siyar da shinkafa da wake, in je in nemo makari. Ka san ina ɗan ruɗanta da soyayya, yanda take gani na gayan nan so na take. Bari in je ta.
Na gaya ma gaskiya?
Ai.
Wallahi ba za ta baka ba.
Sambo!
Jarinta yayi ƙasa yanzu.
Mu je wajen Ustaz mana, shi yake ba mu bashi ba. Wani Zainaba za ka je wajen? Me za ka je kai wajen Zainaba?
Ustaz gara ne.
Ga Ustaz nan, muna zuwa muka mai daɗin baki zai jika mana garin kwakin nan minti nawa ne.
Ai yana da wani irin habit ne da ba
To ya za mu yi haƙuri, za muna da shi ne.
Hello.
Manyan yara.
Kai, Dauda, ya aka yi ne na kwana biyu ban ganka area ba?
Kai.
Baka san na kashe Dauda ba?
Dino. Sorry, Dino.
Na sa a batan min da kai yanzu.
Sorry, Dino. Dauda kuma a Dino.
Dauda.
Dino Fashion.
Da ta Samo.
Eh?
Dan ka ya mai wannan abun nan da ake dan zuba mai a ake zuba ruwa a cikin shi.
Wanda zaka ga ana dan sa mai granite, ga masu hali zaka ga suna dan sa mai Peak milk. Kwakwi.
Menene wannan kwakwis?
Kwakwi.
Kai, abin da muke siya yau da gobe kuma baka gane ba? Ha? Kare na mana wayo fa.
Oh, ka ce min garin kwaki za ku ce min.
Kai, sai ka ƙara shi.
Dan ƙasa da muryan ka wani. Ga wannan sa mana na 50. Saboda ni bana amfani da kuɗin Najeriya, dollars nake amfani da shi.
Haka ne, Dino.
Kuma na ga shagon kama abubuwa sun ɗan rame, ya kamata a ɗan samun ma wani ɗan jari a ƙara ma ka ɗan cika shagon ka.
Ai ustaz matsiyaci ne. Za a ƙara mai girman shagon amma a zuba maka ba mu kwakis.
Dan fitar da shi.
A ɗan fitar da shi gaskiya.
Alfarma shi.
Kai, kwanji muna uku fa.
Dan Allah ina son credit.
Okay. A ba ma Peak milk ɗin nan gwan
Kwanji mana uku.
Kana da kwan agric ɗin nan ko? Okay to.
Nagode.
Ba matsala, ka ba mu abin nan.
Ka auna fa.
Ka zuba mana ba. Kakka zuba mana.
Kan hajiya kenan. A gurguje ba da tare da wani ɓata lokaci ba, wancan da kike gani sunan shi Dauda, wanda aka fi sani da Dino Fashion. A wannan bawan Allah ya ganki ne kuma ya ji yana son ki, sura da siga taki yayi mai. Shi wannan bawan Allah da kike gani, iyayen shi ma ba a nan suke ba, dan hajiya ake ce mai, suna US. So sakamakon da kika gan shi a Najeriya, ya yi laifi ne, ya kashe karen maƙotansu, shine aka kawo shi Najeriya punishment.
Me ya wannan kuma?
Mixing. Mixing kenan. In ba ana yi ana haɗa shi da mai kyau ba, sai typhoid ya kama mutum. So kin gane, sai ya kashe karen maƙotansa, shine baban shi ya kawo shi punishment Nigeria. So mu ma da kike gani, lokacin da muka je US karatu, sai ya karɓe mu hannu biyu. So in kina so wannan rana ki daina yawo a cikin rana, ki amince ma soyayya shi, za a siyan miki mota da katon gida, komai na alfarma. Ina wan?
Ka san wayoyin sun mun yawa ne, ba zan iya riƙe su a hannu ba.
Wow. Kin ji ko? Sasha des.
Gashi.
Okay, I will call you later, baby. Don't worry. If I call you, I will jam in hotel. Jiki magayi.
Manyan yara, ga garin kwakin da
Kaga almajirai ne a wajen? Kaga almajirai ne a wajen da zaka ce gagarin? Mu za ka yarfa?
Za ka zuban mana.
Mu za ka yarfa?
Ka san musu.
Ba mu garin. Kuma wallahi ka yi ta biredi.
Wallahi tallahi.
Sakamakon so ka tona mana
Wallahi tallahi. Ba dai asiri zai tona mana ba. Dama ni yunwa nake ji da Allah.
Ka gani, ka dan tsaya. Kai, kai, dan tsaya mana.
A to ai tun yanzu ai.
Wallahi abin da kai mun sai Allah biyu.
Ka bari mu je.
To mu asirin da zaka tona mana fa.
Ni ka san su waye?
Na wani lokacin shi da Allah. Na muke da wani lokacin shi.
Ɗan ƙarya kawai, ɗan ƙarya unguwa.
Hello, baby. Eh, ina ƙofar gidanku. Okay. To shikenan. Kowa sai ya ɗan gyaggyara ko ga bebin nan za ta ɗan fito.
San baka duba dukkan gidan nan, amma dukkan bebin nan gidan banzan gida.
Wallahi ga gidan dai, amma tun da face ɗinta ya ƙwace ta, ai normal ne, ta gaban mota ce.
Wallahi bebin ta fi gidan
Amma dai gidan ban yi tunani, Allah ya kiyaye ma ba mu shigo da mota layin nan da mun ji a jikinmu.
Tun da yarinya kaman ashuriya, amma gidan banzan gida.
Baby.
Sannu.
Eh, baby.
Da wata nan tun da kai ne. Dino Fashion.
Tuni na ga huta ka ji daɗi. Ya ne baby, ya gida, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Kin shaida ni ko?
Na shaida ka.
Eh, shi ya yana ke approach ya nuna miki Allah ɗaya. Bari.
Bari bana ƙasa ne, so ina ɗan zuwa su ɗan Dubai da su.
Mu dan ba su wuri ko bari mu dan ba ku wuri. Fashion the fashion the designable.
Mutumi na yana jin ka san me? Jiwagon nan da na yi oda zan ban ma ita. Ba matsala ai, kar ka. Kin san ba na ɗan ƙasa, ina ɗan zuwa su Switzerland da su Dubai ɗin nan. So jiya ma nake ɗan dawowa, na ɗan shigo Najeriya. So ya kike, ya jin daɗi ne?
Lafiya ƙalau.
To sannan so maybe ma ina tunani ina da ɗan wani meeting da zan je ne a Abuja. So amma maybe gobe zan dawo, maybe in na dawo zan zo na ɗauke ki.
Kaga wata ƙarya da ya mata ta wani girgiza.
Bancin ka gai!
Ga ɗan iskan nan. Mun shiga uku. Mun shiga uku, ga ɗan iskan nan.
Nan kuka da ake da hajiya. Ki damu, ba wani matsala. Ba wani matsala, sai ki ji daɗi, ki ji daɗi ki ji.
Yawon me ce muku aka yi yawon ta sani? Kai Dauda.
Baby, dan jeki za mu yi magana a waya ko?
Ta je ina?
Allah je ga je gida mi magana.
Babu inda za ta ce.
Kai babanta ne da zaka ce ba za ta je gida?
Da wuƙa fa nake yawo fa.
Inna lillahi.
Allah duk wanda ya ƙara min magana a cikin ku, in ban soke shi ban tafi a keke. Ke kin ga wayannan da yake ganin su abokanai na ne. Tare aka haife mu da su. Wannan mai kwalelan gilas ɗin me yake gaya miki? Ya ce miki yana zuwa Switzerland ko?
Eh, ya faɗa min yanzu ma.
Ƙarya yake yi. Ko kura bai taɓa zuwa ba. Ya ce miki zai gina muku gida ko?
Ya faɗa kuwa gabaki ɗaya yanzu nan ma.
To gidan siya gidan kejin kaji ma ya fi shi kyau. Sunan babansa Alfa mai kaji, tsabar satar da yake wa babansa na kaji. Yanzu haka baban yana nan, sai dai makota su taimaka masa. Kai, kar ka ƙara gayan yawa ne fa. Kina ji ko? Ya ce miki yana zuwa meeting Abuja ko?
Eh.
To ko da shushe yana baya meeting, ballanta na ya je wannan.
Yawa ne fa.
Ƙarya ce kawai, su zo su sa mace a keken bera su cuce ta su gudu. Inda ma natsatse ne, babansa natsatse ne, amma shi ba natsatse ba, natsuwa a jikinsa.
Ba kyau tone tone fa.
Kamar ya ni gaskiya nake gaya mata saboda ban yadda a cuci 'yar wani ba.
Kana fata Allah fa kana ka fauce gona da iri.
Kai.
Gaskiya ne.
Idan ban huda ka ba na ɓula ka in tafi a keken tulu boy ka kiyayan.
Mu je gida, mu je gidan.
Kai tsaya mana. Ina za ka je kuma?
Dan shiga gida.
Kina ji yana faɗin zai sace ni. Zo mu je.
Dan shiga gida.
Ka dawo, bari in faɗa muku guji ga baki ɗayan ku. Ba na son ƙara ganin kowa a ƙofan gidanmu.
Shiga gida, baby. Shiga gida.
Kun ji ni ko ba ku ji ba?
Kai Kar ki bari ya shiga gidanku, Allah zai sace kajin gidanku.
Baby, je ki.
Zai sace kajin gidanku wallahi.
San ba dawo sai dai mi shahada, mu ma sai mun gaya ma gaskiya.
Gaskiya Madagwal, ko ina muka je sai ka yarfa mu. Haba, wannan ba yi ba ne. Ba mu ba za ka taɓa ban mu mu dan yi chilling ɗin nan da mutane suke yi ba.
Ai ya haram.
Haba, me ya amfanin mu?
Gaskiya ne.
To ya zan bari ku cuci 'yan mutane ne?
To kai abubuwan da kake yi a daji wani ne ya sama ido ba ka kashe namomin daji da abubuwa su gada.
Farauta ce wannan kuma sau nawa ina kaso kafiya kana.
Ai wannan musulmin nama ne.
To.
Ba musulmin nama ba ne gafiya.
To ku a gidanku ba in sallah ta zo ba a yanka rago, ba a yanka tinkiya?
To wannan ba halak ba ne?
Ka haɗa mutum da dabba? Ni ba zan yadda a cuci 'yan mutane ha kurin ku zo ku yaudari 'yar jama'a ku tafi ku batta da ciwon so ba. Ke kar ki ƙara bari su zo gidanku.
Allah ya isa tsakaninmu da
Dole ma mu nemi maganin ƙarfi wallahi.
Allah ya isa.
Aba da Allah.
Ya isa.
Ƙarya ne fa wallahi.
Hajjali ta ce za ta ba.
Wallahi lazi wallahi.
Na riga na gama kokkofe ta Switzerland ɗin nan ta bi.
Me kuke cewa?
Ya fusata.
Ka san tea ɗin nan ya ɗan dahu fa. Shi ana yi ana ɗan sifi. Rike nan.
Aba baba, ai na kaɗan ka zuwa.
Ha babu. Kai kullum Kullum in za a yi rabon shayi sai ka ce naka kaɗan ne.
Ka sa samba da yawa ka samu kaɗan.
To gashi.
Ai shi yanda ka san ni kishiyarsa.
Rike.
Kai. Ga mutumin nan da jaka fa.
To.
Dan sa ido. Da gwada ya ne?
Ai.
Haka yi ne.
Ya ga ne.
Wallahi normal, ya labari, ya na ganka da jaka sai ina?
Wallahi tafiya zan yi. Ai Abuja ta yi kira Alhaji, ni ba zan yadda in zauna zuciyata ta mutu ba wallahi. Kullum sai na je wajen kanda ta ban zogale.
Duk kuɗin da kai yake garin Kaduna sai ka je Abuja neman kuɗi.
Ya mutum yana ƙoƙarin ya je ya nemo nasa na kanshi, ya tsaya da kafafunsa, zuciyar shi bata mutu ba, ka ce wai duk kuɗin da ke Kaduna.
Kuma haka din yayi.
A
Gaya masa dai.
Haba. Daidai kenan, ina son mutum mai zuciya. Wasu ma sai ana yaƙi suke shiga garin don su samu kuɗaɗe daga Lima. Shi kaman ba namiji ba.
Mutum kaman kana bakin ciki da rayuwarsa zai je ya rufa ma kansa asiri, ka ce wai duk kuɗin da ke nan me a nan garin?
Da kwai kuɗi fa a Kaduna fa. Duk kuɗin da yake Kaduna.
Gara ne.
Eh, bari mu dan yi magana mu a dan haɗa ma guzuri sai a kira ka.
Godiya nake, godiya nake.
Ba ana tari, ana tari.
Wannan gayan.
Ai wai ka wani irin ai yanzu na gane ai.
Kayan da ya sa mana ido, yan matanmu da muke dan soya da su, sai ya zo yana so yana mana wani wa'azi na banza, shi kuma zai shiga daji ya kaso namomin daji. Kai, wanne gari ne san ba aka fi yaƙe-yaƙe? Wallahi nan za mu tura.
Osun.
To nan za mu tura shi.
Eh, mun ga zo zo.
Muna hanya dai yanzu.
Ya ne?
Transfer kawai za a mai a mana dubu
Ya yi mai transfer.
To gayya ba ni cash, ba na son, na fi son in ji dumus.
A'a, za mu tura ma.
Za ku tura?
Za mu tura ma, kakka damu.
Ta ina?
Ba kana da bankin ka ba, Gwanda Gwanda Bank, za mu tura ma. Yana da sabis.
Kar fa kai min fa wannan fa.
Amma ga shawara, kakka je Abuja fa.
Kamar ya kan je Abuja, ina kake so in je?
Ba duk ƙarya ce, ba wani kuɗi, ga Osun ko Lagos.
Ina ne aka ce kwanan nan yan arewan mu an koro su daga garin, an ƙwace musu kuɗaɗen su?
A ba an sasanta da Allah. Baka ji in gwamnan Zamfara ba, Matawalle ya je an yi sasanci, Kwankwaso kuma ya je Lagos. Ko Lagos ka je, sata ma in kai ba abin da zai faru. Kakka bari yunwa ta kashe ka, muna son ka ne muke gaya ma gaskiya.
Sata? Garin da in ka saci biredi sai an ɗora ma taya.
Yanzu ba wani matsala.
Haba, ai kai Osun kawai.
Nan Dangote Kaga
Mutumi na.
Ai kawai kai Osun.
Kaga rafin wannan ya yake da suna ma, rafin Lagos ɗin nan, a ciki Dangote fa ya samu arzikin shi. Kuma Lagos ɗin nan inda na ji daɗi wallahi, yanzu ko kashe barawa ba a yi duk sun gane.
A Lagos.
Da ka ji yunwa zaka iya yin sata. Ba uban da kai mu da kanan ma in muka ji za a ma wani abu sai inda ƙarfin mu ya ƙare ba.
Tawowa kawai za mu.
Tawowa.
Ai tattaro kayan mu kawai za mu yi mu biyo ka Lagos ɗin.
Madagwal.
A to ai kai na ga da ɗan ƙwari ƙwarin kama da za ka bi ni mu fasa kawai.
To in na bi ka muka tafi, waye zai mun kiwon kaji? Ko baka san ina kiwon kaji bane?
Kajin da sai sati 2 sun girma.
Wa ya gaya ma wayannan sunan su kuloras?
Ba burolas ba ce ba.
Eh, shekara 2 suke girma. Girman suka tashi girma sai su yi haka na kwana.
Kai kai mana har aka dinga raguna ne.
To gaya mai mana.
Yayi kaman hadda ƙaho.
Rago. Ai kan mu bata ma lokaci.
Kuma sai ya raka Ka maza kai wuce.
Kai maza kai abin nan.
Ba komai, ni dai shawarar da zan ba ku kan in tafi. Ni yanzu na san halin ku. In dai zuƙi ta malla ne da yaudarar 'yan mata, ku ne ƙarshe a garin nan. Ni zan tafi. Shawarar da zan ba ku, kada in da in ji an ce kun ci mutuncin wata yarinya. Kun je kun yaudare ta. Wallahi al'azimu in na ga yaudara a tattare da ku, in na da mutum wallahi ba za mu zauna lafiya da shi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na ta dukan mutum wallahi ba zai iya.
Allah kiyaye.
To ban mu.
To ubanmu. Jiba murna yake ta yi.
Wallahi har da tsalle.
Ko nan
Tafi ta Birnin Gwari zai fi ma sauri.
Ya fi sauri, kwana 3 za ka yi kawai ka ganka a Lagos.
Ba gare ya tafi ba kai ba gare ya tafi can din ba, yana takura mana.
Wallahi Wallahi tallahi.
Jiba zai yi shahada yana ta murna.
Wallahi tallahi.
Nan da kwana 2 zan rubuta rest and peace.
Wani ka bari sai mun ga gawarsa.
Kana posting zan yi reposting.
A nan ne a hanyar nan ne za a ga gawar shi, kai banza ne. Alkur'an ratatata za ka ji.
Alfa ma fa bai dawo ba da ya fa.
Ji ba har tsalle yake ya yi kwana.
To.
Amma wannan
ma yake ji.
Wow! Da mu ji kunya gwara jali ya karye. Beauty. 'Yan mata. Alfa.
'Yan mata, ina zuwa haka ne?
Kuma kina yawo a rana haka ke kaɗai ba a mota ba.
Ga ta beauty kuma.
Wallahi tallahi.
Sunan
Wannan shine Dino Fashion.
Okay.
Yeah, my name is Mr. Dr. Sambo Harisu Tasi'u Hashimu Alhaji Muhammadu Sambo.
Zubairu.
Ba.
Ni kuma mera nam Dr. Baya Sherkan Akshe.
Faisal.
Drum. Aje.
Motar mu lalacewa ai a lagireto ne sama.
Wallahi. Kaɗan ci karan shan piston baf distributor.
Tayoyin suka yi collapse.
Yes.
Kuma gashi ba mu zo da wannan ɗaya jiwa ɗin ba.
Oh, yes. Tana gida.
Matsalan kenan.
In ba za ki damu ba, mu dan makanike ƙaramin gyara ne sai a rage a minti 5 ko 3 ya cire karan shan distributor ba poli an gyara.
Wallahi.
Finishing.
Idan ba za ku damu ba, ga mota ta nan, sai mu je in rage muku hanya ko?
Wow! Ah, normal.
A ba matsala, kan ki damu, ai mu je kawai.
Hey, Oga! Hey, Dr. Sambo. Wow!
Baby, na ji kin ce min za mu zo mu gaida barodan to kuma na ga gidan, na ga alamun ba kowa.
Ka kwantar da hankalinka, yanzu nan zai fito.
Kin san me baby? Ina son daɗi na yana dawa daga Toki mu samu kai ai mana aure.
Ya agai?
Yaya.
Ya garin?
Lafiya ƙalau, yaya.
Wannan shine saurayin naki?
Na kawo shi ne a tantance man shi.
Baby, tantancewa kuma?
A tantance shi ko? Kai, kwantar da hankalinka. Mu muna so mu gane mu yaudara, mu gane wanda suka zo da niyyar aure na gaske. Ka san yanzu ba a iya gemu ake gane mutumin kirki ba.
Haka ne.
Mu ga kanka.
Gaskiya ne, wallahi malamin makaranta ne ni.
Malam Kai, ya ma.
Koyarwa nake yi wallahi. Baby, ki ce wani abu mana.
Matso mana. Mu ga kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya gudu na kaga askin da yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Askin roba ta kala.
Wannan askin Wa inna ilaihi raji'un.
barayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Baby, askin barayi ne.
Askin yan iska yake ko? Ya gudu na.
Ba ka sata agwagwa?
Je ka tantance shi a ciki.
Ganin ka bara. Inna lillahi wa ya ka dan girma Allah ka haƙuri kamar la ilaha illallah.
Baby,
Inna lillahi wa inna kuma rai da Allah.
Baby.
Ina zuwa?
Wayo Allah.
Sun yanka shi wallahi.
Inna lillahi.
Kai.
Zai cire mun kai, zai cire mun kai.
Sun yanka shi wallahi.
Kai.
Wai ba Legas ka je ba?
Da na tafi Lagos, kai ka kai ni? Kai, ku daidaita sahun. Kun gane na yi ko? Yar cika, ina samarin naki?
Yaya, gashi na shi.
A'a, bayya ne, ni na ce ina bayya ne fa ya tare ki fa.
Samba ne fa.
Shi ne saurayi, bayya ne saurayin.
A ƙarya ne.
Wallahi bayya ne.
Na rantse da Allah ba ni bane.
Ga bebin ta.
Baka san ni da neman neman mata ba.
Wallahi ni Ga bebin ta.
Ya ce yana son ta, wannan ya ce wai in ya gama ya saka mai.
A'a, baby, ni na ce ina son ki.
Aka ce a saka min, na ce ni ba na haka, na ce a zo kin ga baiwa Allah ba, na ce a zo wurin iyaye ba a magana ta tsakani da Allah.
Ya ku zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna tare fa madawal.
Wallahi ko ya ku nuna zai shaida ta.
Ayyo Allah na.
Ko ya ku nuna zai shaida ta.
Kai, ku mun shiru ana. Wato kai bayya, ka ce in na tafi Lagos in yi sata.
Ni ma gaya mun akai wal in ba gaya mun akai kwaran kwatsatan natsa.
Shi ya ce mana rest in peace.
Wallahi.
Ashe mu ne rest in peace. Kun yi wallahi.
Yanzu Allah ya dawo da ni kuma na same ku a yanayin da na ce na tafi na baku.
Yanzu har ta kai ta kawo 'yar uwata ma kuke so ku yaudara.
Ka tuna tare muka taso, wallahi ba mu san 'yar uwarka ba, kuma ita ta ce tana son shi.
Yanzu kin san wayannan suwaye ne? Kin san kawu ba da masi? Na nan bayan unguwa? Da alfa mai kaji? To duk 'ya'yansu ne nan da ke. Abokananmu ne, tare muka taso. Lokacin da muka taso ke kina 'yar ƙarama ba ki san su ba. Banda yaudarar 'yan mata a layi ba abin da suke.
Yaya, na ma san su, sun taɓa yaudara ta.
Kai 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 kai.
Mu ba ne.
Sun taɓa tare.
Laifi kan ni kenan. Kai kuma kajin naka har yanzu ba su girma ba ne?
Wallahi ba su girma ba har yanzu, ba dan ni ne.
Ke?
Na'am yaya.
Waye a cikin su ya ce yana son ki?
Ah, baby, gayya baby, ni na tare ki. Gayya ne.
Wato kun yi nufin in mutu in na tafi Lagos, to Allah bai kashe ni ba, na dawo.
Kwana bai ƙare ba.
Saboda haka yanzu ni tun da dai kun zo yau, Allah ya kawo ku farfajiyanmu, za ku ga yadda ake hukunci duk dan daɗe ku za a yi. Ya ku zuna wannan a mai dandaka, wannan kuma ɗan ba jazo ka abubuwan.